Ƙasashen Mali, Nijar da Burkina Faso suka ba da sanarwar yanke shawarar baiwa al'ummomin ƙasashen ECOWAS ko kuma CEDEAO izinin kai da kawowa a yankin AES Sahel ba tare da buƙatar takardar biza ba. Abin da ke zama wani matakin rigakafi a daidai lokacin da ƙasashen ECOWAS ke taro yau a Abuja kan batun ficewar waɗannan ƙasashe daga ƙungiyar. Wakilin Muryar Amurka Sule Mumuni Barma ya na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Yamai. Gare ka.
Sanarwar wacce ministan harkokin wajen Mali Abdoulaye Diop ya gabatar a kafar talabijin ORTM ɗauke da sa hannun shugaban rikon ƙungiyar Confederation AES, Janar Assimi Goita, ta fara da tunatarwa kan kafuwar ƙungiyar da makasudin haka.
Fidèle aux objectifs et idéaux de la Charte des Nations Unies et de l'acte constitutif de l'Union africaine.
Sanarwar ta ƙara da cewa kasancewarsu masu mutunta dokoki da manufofin Majalisar Ɗinkin Duniya da dokokin Ƙungiyar Tarayyar Afirka, ƙasashen AES sun ce la'akari da ɗan uwantaka da zumunci da alaƙa da a ɗaya gefe gurin haɗa kan al'ummomin Afirka ya sa Mali da Nijar da Burkina Faso yanke shawarar baiwa jama'ar ƙasashen CEDEAO 'yancin shiga ko su zauna a yankin AES ba tare da buƙatar takardar biza ba, amma kuma da sharaɗin mutunta dokokin kowace daga cikin waɗannan ƙasashe.
Les ressortissants de la CEDEAO ont le droit d'entrer, de circuler, de résider.
Ya kuma bayyana cewa ƙasashen na AES na da 'yancin ƙin yarda da bakuntar ɗan yankin CEDEAO da dokokin ƙasashen uku ke ɗauka a matsayin bakon da bai cike sharuɗan samun cikakkiyar yarda ba.
Dans la catégorie des immigrants inadmissibles.
To kowace fassara za a yi wa wannan mataki da ke zuwa a wani lokacin da ECOWAS ke taro kan makomar Nijar da Mali da Burkina Faso? Mustapha Abdullahi masani ne kan hulɗar ƙasa da ƙasa.
Yana watakila su ma ƙasashen uku na Sahel da masu shiga tsakani da aka turo, musamman na ƙasar Togo da na ƙasar Senegal, sun yi lissafi haka domin ka a samu baraka. Don kaga jiha ta West Africa wadda ka sani akwai harkar ta'addanci, akwai harkar talauci, akwai yunwomi na siyasa, akwai ma matsala ta abin da shahi arziki. Kenan kaga ya kamata dole a samu hanya wanda duka gungun ba za su samu matsala ba sosai.
Niger, Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soja sun fice daga ƙungiyar CEDEAO a ranar 28 ga watan Janairun 2024 sakamakon zargin ƙungiyar da kaucewa ainihin manufofin kafata. A wani lokacin da ƙasashen uku ke cewa suna fafutukar samun cikakken 'yancin kai daga 'yan mulkin mallaka. Watanni kaɗan bayan haka sun kafa ƙungiyar AES, abinda ya sa aka shiga yunkurin shayo kansu a diflomasiyance. Sule Mumuni Barma.
Ƙasashen da suka kafa sabon kawancen AES da suka hada da Mali, Nijar da Burkina Faso su yanke shawarar cewa 'yan ƙasashen ECOWAS ko CEDEAO ba sa buƙatar takardar visa domin shige da fice a waɗannan ƙasashen ko samun izinin mallakar takardu ko na zama. Ƙasashen sun shaida hakan ne cikin wata sanarwa da shugaban haɗakar ƙungiyar, Janar Assimi Goita na Mali, ya sanya wa hannu a jiya Asabar. Haka kuma motocin da aka yi musu lamba a ƙasashen ECOWAS na da izinin zirga-zirga a kowane daga cikin ƙasashen AES. Sai dai sanarwar ta ware wasu ɗaiɗaikun mutane da ta ce ƙasashen na da hurumin hana su waɗannan damammakin, kamar yadda yake rubuce a dokokin cikin gida da ƙasashen suka rattabawa hannu. Akalla fararen hula 39 sun mutu a wasu hare-hare da masu ikirarin jihadi suka kai a wasu yankunan Libiri da Kokoru da ke yammacin Jamhuriyar Nijar a kusa da iyaka da Burkina Faso, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta sana a jiya Asabar. A wani rahoton mako-mako da aka wallafa a shafin ma'aikatar tsaron ƙasar, rundunar ta ce har-haren sun rutsa da mutane 39, ciki har da mata da yara ƙanana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa 'yan Nijar, da fatan an tashi lafiya, da fatan alkhairi gaba ɗayan mu. To Allah Ubangiji ya taimake mu. A gurguje, akwai abubuwa da dama da muke so mu kira ga 'yan uwa 'yan Nijar. Kuma muna so mu gaya wa 'yan ƙasa 'yan Nijar, masoyan ƙasa, masu kishin ƙasa, masu son gina ƙasarsu da 'yancinsu. Kuma har yau muna so mu gaya wa makiyan ƙasa masu su rushe ƙasarsu da kawunansu. Magana ce guda biyu, magana ce guda ɗaya wadda za ta amfani tarafi guda biyu, za ta amfani masu son ƙasa, kuma har yau za ta amfani makiya ƙasa. Farko, 'yan uwana 'yan Nijar, lokacin da aka samu juyin juya hali a cikin ƙasar Nijar, wata barazana ce wadda 'ya'yan Nijar ba su fuskanta ba.
Kuma muka ce mun ji mun gani, muna son ƙasarmu kuma bayan ƙasarmu, ko da za a ruguza mu, a ruguza mu akan haƙƙinmu. To kuma ta ina yau su masu su ruguza mu ɗin ba su daina aniyarsu ba, kai kuma mai son ƙasarka da 'yancinka, kai kuma za ka dawo akan ƙudurinka da niyyarka? In za mu tashi, mu tashi. In za mu shirya, mu shirya. Dama can da aka ce ana son juyin juya hali, a gyara ƙasa, a amshe ƙasa daga hannun maƙiya ƙasa, daga hannun azzalumai, kun ɗauka abin wasa ne? Kuna zaton da wasa ne za a amshi ƙasa a hannun azzalumi? Kuna tsammanin kawai ga lala haka kawai sai a waye gari a cikin ƙasar Nijar kowa yana jin daɗi, ya yadda ya ga dama, ya tashi ya sakata ya wala take yanke? A'a, kar mu yaudari kawunanmu. Wannan ƙalubale, mu ba ku labari ku maƙiyanmu da ku 'yan cikin ƙasar Nijar wanda kuke 'ya'yan Nijar, maƙiyan ƙasa, maƙiyan 'yan ƙasa, wallahi mun san da wannan ƙalubalen. Kuma wallahi sai da muka shirya yarda da shi da ƙalubalanta shi da duk abin da zai je ya zo, sannan muka sadaukar da rayuwarmu akan ƙasarmu. Wa ya ce muku ba mu san da wannan sharrin naku ba? Me yasa 'yan ƙasa kuke tunanin kamar sun ƙyale mu, kamar an ƙare? Wa ya gaya muku? Mutumin da ya saba rayuwa akan zalunci, ya gina rayuwar shi akan zalunci, ya gina rayuwar jama'an shi akan zalunci, ya tara al'umma akan zalunci, ya zo kan mulki akan zalunci, kuna zaton kawai haka ya ƙyale ku? Wallahi ba za su ƙyale mu ba. In za mu tashi, mu tashi, mu yi tsaye-tsayin daka, mu kare 'yancinmu, mu kare ƙasarmu, mu gina ƙasarmu saboda 'ya'yanmu da jikokinmu. Wai tunanin cewar wata barazana, kowa na zai iya aikata kaza, kowa na, to ai dama can lokacin da aka fara gwagwarmayar da haka aka fara ta dama. Kar ku manta fa, lokacin da aka fara gwagwarmaya an fara ta ne ta kare 'yancin Nijar da tunanin cewar gobe za a yaƙi Nijar, yau za a yaƙi Nijar, jibi za a kawo hari a cikin ƙasar Nijar. Kar ku manta a wannan lokacin Turawa suna da sojoji masu tarin yawa da makaman da suke da shi a cikin ƙasar Nijar, ba fa a makwabta ba nake muku magana, a cikin ƙasar Nijar. Da za su tashi ƙona Nijar a lokacin nan, fi sawani za su ƙare ita su ƙona Nijar, amma da izinin Allah da ikon Allah aka ci nasara kansu. Kar ku manta a lokacin sun fi a yanzu dama da ƙarfin da za su iya hallaka Nijar, amma Allah bai ba su iko ba. Me yasa a yau kuke tunani ku maƙiyan ƙasa, 'yan ƙasa wanda suke son ƙasarsu za su ji tsoron ku ko ku firgita su saboda wasu abubuwa da kuke can harbi can jefi can? A gaskiya yau zan ɗan nawara wa 'yan ƙasa na gari wani abu. A duk lokacin da ka ga maƙiyinka ya kasa fuskantar ka gaba da gaba, ya dawo yana yin sharri a kanka, yana yaƙi na sharri, to ka tabbata ka fi ƙarfinsa kuma ka ci nasara a kansa. Wa man nasru illa min indillah. Wallahi nasara ta mu ci, kuma Allah ya ba mu nasara a kansu. Domin a halin da suka zo yanzu, dan ƙarya ta social media, dan ƙarya ta kafafen watsa labaru, wallahi duka ta zo ƙarshe, ta ƙare. 'Yan ƙasa sun fahimci abin da ake ciki, 'yan ƙasa na gari. Wannan gurɓatattun 'yan ƙasa da muke tare da su, na san wasu da ba san su ba, amma yau da yawa 'yan ƙasa sun fahimci su, san su waye su. Yadda kuka tashi tsaye tsayin daka, haka za ku tashi tsaye tsayin daka a kansu, akan makircinsu. Allah ya maida musu makircinsu a kansu. Tunda yanzu mun fahimci makircin da ke tare da mu da gurɓatattun 'yan siyasa da suke cikinmu, Ba zan ce duka 'yan siyasa ba, akwai ɗan siyasa tsarkakakke na gari mai ƙaunar ƙasar shi wanda sun ciwon ƙasar shi. Akwai 'yan siyasa wanda suka sayar da kimar ƙasar su, suka sayar da kimar 'yan ƙasar su, su karan kansu suka amince suka yarda su bayi ne, banza ma ta fi su. Duka akwai su, su ne suke ƙwaran mu yanzu, su ne suke cutar mu a yanzu. Da wannan nake so 'yan ƙasa na gari ku yi amfani da wannan dama, ku tashi ku yi tsaye tsayin daka ku kare 'yancinku. Kar ka ɗauka za ka rayu in baka da ƙasa, kai ɗauka wannan rayuwarka ce ƙasarka. Wallahi ba komai suke nufi da mu ba, wannan mukiya da suka sanyo wannan ƙasa gaba, illa abin da suke buƙata shi mai wanda ake amfani da shi, shi ɗan ƙasa ɗan Nijar wanda ke cikin Nijar ko ke wajen Nijar, dan Allah dan Annabi ba komai ke damun shi ba illa jahilta al'amarin da ake nufi da shi. Da ya gane, ya san abin da ake nufi da shi, wallahi da ba zai taɓa taimakawa wani mutum ba akan rusa ƙasarsa. Wallahi rashin ilimi ne na kowane ɓangare, rashin sanin zamantakewa da rashin irin sanin ilimin zaman duniya. Da ya fahimci me ake nufi da shi, ana amfani da shi ne kawai saboda interest ɗin maƙiyin shi. Amma shi da za a ruguza ƙasar Nijar ta lalace, shi zai fara kuka da hawayensa, shi zai fara nadama da hawayensa, domin daga inda aka ci nasara a ƙasar shi an ƙare da shi, amfaninsa ya ƙare, babu abin da za a yi mishi, da shi da uwayensa da 'ya'yansa da matansa da kowansa za a mai da su 'yan gudun hijira. Kuna zaton in ya san abin da yake aikatawa zai aikata? Wallahi akwai jahilci, bai sani ba. An yi wasa, an yaudare shi ne, an fidda mai son ƙasar shi, aka dasa mai son wani mutum, mutumin da ke azzalimi, mutumin da bai tsoron Allah, mutumin da bai san rayuwar kansa ba, mutumin da bai san komai kansa sai dabbanci, ya mai da kan shi illallahu ba Faranshi ne da ƙarfin tsiya. Shi ko wallahi ƙarya yake yi, ba Faranshe ba ne shi, banza ma ta fi shi a wurin Faransawa. Wallahi tallahi karnukan su, kare wanda ka san kare mai hauki ya fi darajar shi a wurin Bafaranshi. Kawai banza wohi ne, kawai banza wohi ne, ba kowa ba ne shi. To kuma za ka bi banza wohi saboda banza wohi ka rusa ƙasarka, saboda banza wohi ka ba da haɗin kai a cuci ƙasarka. Da wanda nake nuna wa 'yan ƙasa na gari, mu tashi mu so ƙasarmu. Wallahi idan muka tsaya muka haɗa kanmu, Allah da ya taimake mu jiya, huwa hayyun la yamut. Allah da ya taimake mu jiya yana nan a raye. Allah da ya kare mu a shekaran jiya, ECOWAS ɗin ta kasa komai akan mu, huwa hayyun la yamut, yana nan, yau ma zai kare mu, gobe ma zai kare mu, jibi ma zai kare mu. Kada ɗan ƙasa na gari ya firgita ko da wani ECOWAS ko da wani taron Turawa ko kai dai ka tsaya akan gaskiya kuma ka so ƙasarka da gaskiya, kai dai ka kare gaskiyarka. Inna Allaha ma'a sadiqin. Matuƙar zuciyarka tsarkakakkiya ce, ƙasarka kake so, 'yancin kake so, Allah zai taimake ka, kuma Allah sai ya cika maka burinka. Fa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Da wannan nake kira 'yan ƙasa, ba gudu, ba ja da baya, ba kuma wani abu da zai ba mu tsoro, ko a yi rai ko a mutu, mu yi ƙoƙari mu kare 'yancin ƙasarmu, domin duka ɗaya ne. Amma ba mu sani ba, mu sani, wallahi dukka sammakal dukkan wajja ce. Ko ka ƙi ka yi tsaye ka kare 'yancin ƙasarka, idan bala'in ya zo zai canye ka, ba zai barka ba. Amma la'alla wa asa in ka iya ƙoƙarinka aka tsira, kai ma ka tsira, ƙasarka ta tsira. Amma dan ka nuna cewa kai zaka ba da haɗin kai a ruguza ƙasarka, a lalata ka, kar ka sake tunanin wai son ka suke ko ƙaunar ka suke yi. Lawala suna amfani da damar da gare ka ne. In wani mukami ne aka baka, da wannan hanyar mukamin ka ba su wani labari da suke so ka ci amanar al'ummarka, ka ci amanar ƙasarka, ruwanka ya rage wannan. Su dai su suke amfana da kai ta ko'ina.
Ta kowane ƙarafi, ta kowane gefe, ba za ka ci nasara a wurinsu, kuma za su taimake ka, babu abin da za su baka. Wannan ƙasar dai ita ce taka, ita ta gina ka, in ilimi ne ita ta baka, ba su suka baka shi ba, kuma a yau ita ke baka. Kuma wallahi ka sani, duk irin cin amana da kai wa ƙasar ka, kanka ka ci amana da ahalinka da 'ya'yanka da jikokinka da jama'anka. Wa'incan banza suke kallon ka, kuma su ma wanda suka saka banzayen ne a wurin su wa'inda suka turo su. Hawan hawa ne, akwai wanda 'yan siyasa su yake wa aiki, saboda wasu 'yan siyasar gurinsu bai cika ba, to kada kowa ya zauna lafiya lau. Shi kuma yana tunanin shi karen ɗan siyasa ne, su kuma 'yan siyasa karnan Turawa ne. Kai a wurin 'yan siyasa banza wohi ne, baka da wata kima ka daraja. Su kuma uwayen gidanka a wurin Turawa su ma banza wohi ne, bakin amfani wanda ake da su. Babu wani bature yake son wani ɗan Nijar, ko mun mukamin shi, ko wani irin daraja gare ka, bakin maslaha shi kawai ke so. Da kai da babu, uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Kamar da na faɗa, wallahi a wurin su kare nasu ya fi ka daraja kai a matsayin ka na ƙasa ɗan Nijar. Matuƙar ka ba su haɗin kai, oho, ruwan ka ya rage, za su amfana da kai ne su watsar da kai, babu abin da za su yi da kai. Kuma ba sa ƙaunar ka, ba su taɓa ƙaunar ka ba, kuma suna nuna maka kamar suna son ka saboda wata maslaha da suke so su yi amfani da kai don su cuta maka, su cuta wa ƙasarka, su cuta wa al'ummarka. Bakin ƙoƙarin kenan kawai, la aƙalla wala akthar. Wannan lugha ta Faransiya da suka allamar da kai, suka fahimci ka iya ta, ka santa, da ita suke amfani da wannan, a ce ka karanci kaza, ai ka je har Faransa, ka karanci daga jami'a kaza. Suna amfani da wannan damar don su cimma burinsu. Kai kuma zatanka ai san ka suke yi, kana da wata daraja. Wallahi bawan Allah, ka sani ba ka da darajar komi a cikin ƙasar Nijar. Wanda bai taɓa yin karatu ba, wanda bai taɓa ganin tabil na karatu ba, ya fi ka kima da daraja a wurinsu. Kai abin da suka ɗauke ka abin amfani, makamin da za su yi rushe ƙasarka da hannunka. Wallahi abin da suka ɗauke ka banza wohi, shashasha, marasa zuciya, marasa hankali, dabba da san abin da kake ba. Za ka zo ka taimake mu, ka ba mu al'umma, mu kashe ƙasarka, mu rusa ƙasarka. Wallahi banza suka ɗauke ka. Wallahi wanda bai taɓa karatu ba ya fi ba su tsoro akan kai da kake tunanin kai mai ilimi ne. Kai ne banza na farko a wurinsu, kai ne wohi na farko a wurinsu. Da wannan nake kira ga 'yan Nijar maza da mata, mu yi ɗamara ta kare ƙasarmu, ba gudu ba ja da baya, kuma haɗin kan nan shine kawai ake buƙata. Duk abin da zai cuta wa 'yan ƙasa da ƙasarmu, mu ji tsoron Allah mu kiyaye shi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.